Sai sun yi lalata da ita, sannan suke ba ta abincin da za ta ci. Labarin wata wacce ake kira da Salma. A rayuwar Salma ta ga abubuwa kala-kala, sannan ta yi faɗi tashi domin ganin cewa ta yi ci gaba a rayuwarta. Kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alama ta ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, an yi wata kyakkyawar budurwa wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance ita ɗin ba ta da kowa tunda ta taso, wato mahaifinta ya rasu, mahaifiyarta ce kaɗai take kula da ita. Mahaifiyarta ta yi ƙoƙari sosai wajen ganin cewa ta ba ta ci, haka zalika ta ba ta sha, sannan kuma ta tarbiyyantar da ita tare da tufafar da ita, wato tufafi masu kyau. Ta yi ƙoƙari sosai wannan mahaifiya tata. Sai dai a kwana a tashi, a kwana a tashi, an samu wata rana zazzaɓi ya kama mahaifiyar nan tata, wato ba ta da lafiya. Ta yi maza maza ta je ta kirawo likita, sannan likita ya zo ya duba wannan mahaifiyar tata. Sannan ya ce da buƙatar dole sai an sa mata ruwa, sannan kuma an mata allurai, gashi kuma ba su da kuɗi. Nan da nan ta ce, "Likita, ba mu da kuɗi, don Allah ka taimaka mana," in ji Salma. Likita ya ce shi ma fa ba taimaka mai ake ba, dole idan ya je siyo kayan nan sai ya ba da kuɗi sannan zai siya. Salma ta bazama ta shiga cikin gari, ta bazama ta tafi tana neman taimako. Duk inda za ta je a taimaka mata da kuɗi ba ta samu, gashi kuma mahaifiyarta rai a hannun Allah. Sai ta samu wani wanda ake kira da Alhaji Ɗanjuma. Alhaji Ɗanjuma ya ce zai taimaka mata, amma tabbas sai ya yi amfani da ita. Ita kuma Salma ta ce a'a, saboda ita 'yar gidan mutunci ce, sannan gaskiya ba za ta yadda ba idan har ba zai taimaka mata don Allah ba, kawai ya ƙyale kuɗinsa, ita kuma ta ci gaba da riƙe budurcinta. Ta juya ta tafi, ta dawo zuwa gida tana kuka tana ƙwalla, sannan ta faɗa wa mahaifiyarta cewa wallahi duk inda za ta je neman taimako ba ta samu ba. Gashi kuma ta je gurin wani ya ce ba zai bata ba, dole sai ya yi amfani da ita. Mahaifiyarta ta ce, "Kul, kar ki sake ki yarda, gwara ki bari idan har na mutu to, idan kuma na ji sauƙi shi kenan." Salma tana kuka ta ce, "Umma, insha Allahu ba za ki mutu ba, in Allah yadda sauƙi zai zo." Ta zauna tana yi wa mahaifiyarta fifita. Bayan wani lokaci jikin mahaifiyar nan nata ya ƙara matsawa. Salma ta ƙara tashi ta ƙara komawa gurin wannan alhajin. Ta ƙara rarrashin shi, sannan ta haɗa shi da Allah, ta zauna ta ce in ma aiki ne za ta mai, amma don Allah ya ba ta kuɗin nan, in ya so daga baya za ta dawo. Ya ce ba zai ba ta ba, dole sai ya yi wannan abin da yake cikin zuciyarsa. Salma ta ga babu wani zaɓi, sannan kuma babu wani abu da za ta yadda, ta ce eh, ta ji ta yadda. Sannan ta je ya kwanta da ita, suka yi lalata, sannan ya ba ta kuɗi. Sannan ta zo ta kawo wannan likitan. Aka je aka siyo kayan da za a yi wa mahaifiyarta aiki, sannan aka ƙara mata ruwa da allurai, sannan aka ba ta magani. Mahaifiyarta bacin ta warke take tambayar ta a ina ta samu kuɗi. Salma ta ce gurin saurayinta ta je, shi kaɗai ne zaɓinta, shi ne ya taimaka ya ba ta kuɗi. Ta yi wa mahaifiyarta ƙarya, mahaifiyarta ta yadda. Bacin wani lokaci, inda mahaifiyar Salma take aiki, an samu matsala, an canza manaja, shi kuma sabon manajan da aka kawo ya kori mahaifiyarta. Suka dawo halin gidan jiya, wato talauci. Cin yau yana gagarar su, barantana na gobe. Haka suke wuni, wani zubin ba su ci abinci ba. Salma ta ga gaba ɗaya rayuwar ta mata zafi. Sannan kuma duk samarin da suke cikin wannan garin, duk wanda ta je neman taimako gurinsa baya yadda ya bata kuɗi sai ya yi amfani da ita. Ita kuma Salma, tun wannan abun da ta aikata na baya lokacin da mahaifiyarta ba ta da lafiya, ta ɗau aniyar cewa ba za ta sake yadda ba, sannan ta miƙa wa Allah lamarinta, ta ce ta tuba, insha Allahu ba za ta ƙara yi ba. Ta ringa neman inda za ta je ta ci abinci, ba ta samu ba. Kowa sai ya ce zai ba ta kuɗi sannan zai ba ta abinci, amma sai ta ba shi haɗin kai. Salma ta dawo gida tana kuka, gashi ba ta da ɗan uwa namiji, abin ya ci mata rai sosai. Ga mahaifiyarta a cikin gida sun rasa me za su ci, sai dai su samo ƙanzo su daddaka su jiƙa su sa mai ƙuli su ci. Tun suna samun ƙanzon har ta kai ta kawo ba sa samun wannan ƙanzon. Sannan Salma ta ƙara komawa kan titi tana bara tana neman abincin da za ta ci tare da mahaifiyarta. Akwai wani bayi da kirki sosai, mara mutunci ne. A gaban mahaifiyar Salma ya zo ya samu Salma ya ce, "Ke kina da kyau, sannan gashi ba ku da abinci, me zai hana ki shiga karuwanci in ya so kina samun kuɗin da za ku ci? Ni yanzu da za ki bani dama ki bani haɗin kai, Sai ki zo kwana ɗaya kawai, ni kuma zan ba ku abinci tare da kuɗaɗe. Mahaifiyar Salma abin ya mata ciwo, amma haka ta ja 'yarta suka ci gaba da tafiya. Suna cikin wannan barar, suna cikin yawo titi titi, lungu lungu. A nan ne fa Salma ta ci karo ta haɗu da wani wanda ake kira da Abbas. Shi kuma Abbas ɗan gidan wani attajiri ne, wato Malam Bala. Abbas ya taimaka wa su Salma da ya gansu a cikin wannan halin. Sannan ya ba mahaifiyar Salma kyautar kuɗi ₦100,000. Mahaifiyar Salma ta yi farin ciki sosai, sannan ta ce jari za ta sa. Shi kuma Abbas ya ga gaba ɗaya kuɗin bai fi su je su ci abinci yau da gobe ba, amma an ce za a sa jari da shi. Sannan ya sauko daga cikin mota, ya zaunar da su Salma, yake tambayar su cewa a ina suke. Suka ba shi labarin rayuwarsu gaba ɗaya har ya zub da hawaye. Tausayi ya kama shi. Sannan ya ce, gaskiya ku abin a taimakawa ne. Sannan ya sa su a cikin mota ya kai su zuwa gidansu. Suka nuna mai gidansu, ya ga gidan gaba ɗaya ba shi da kyau, can ya fashe, can ya ɓule, ga can gurin, ga can babu, ga inda suke kwana gaba ɗaya ba shi da kyau. Shi kuma Abbas yana son Salma saboda tana da kyau sosai, amma ba kowa ne ya fahimci tana da kyau ba saboda ba ta cin abinci sosai, haka zalika ba ta sa sutura mai kyau. Abbas ya ɗau nauyin gyaran gidan nan, aka gyara shi, sannan kuma ya ɗau nauyin karatun Salma ta ci gaba da yin karatu. Abinci baya yanke musu a cikin wannan gidan. Suna godiya, suna gode wa Ubangiji. Kullum suna samun sutura mai kyau, abinci mai kyau. Salma ta dawo kyakkyawa. Samarin gari kowa ya ji yana son ya ce yana son Salma saboda man da take shafawa ma mai tsada ne, daga ƙasar waje aka kawo shi. Kowa ya ga Salma ta burge shi. Ita kuma Salma a ranta babu wanda take so sai Abbas saboda irin wannan taimakon da ya musu. Shi kuma Abbas yana son ta, amma ya kasa faɗa mata saboda kada ya faɗa mata yana son ta a yi tunanin kamar dan ya taimaka musu ne. Haka ya danna wannan soyayyar da ke cikin zuciyarsa. Mahaifinsa kullum yana ce mai ya fito da mata, wato Alhaji Bala, mahaifin Abbas. Shi kuma Abbas sai ya ce mai idan har lokaci ya yi zai fito da wacce yake so. Mutanen gari da munafurcin tsiya sun ga rayuwar su Salma ta sauya tare da mahaifiyarta. Kowa sai yake tambayar su a ina suke samun kuɗi, amma suka yi fuskar uwar shegu da su, babu wanda suke kulawa. Illa sai dai su ce ma wani ɗan uwansu ne wanda ba su sani ba, sai yanzu suka fuskanci cewa suna da ɗan uwa mai kuɗi. Duk da haka amma munafurcin mutanen ƙauyen nan sai da ya so ya addabe su. Wata rana kawai Salma ta shirya wa Abbas sauka ta musamman saboda sun gayyace shi cin abinci. Ashe Salma tana so ta faɗa wa Abbas irin soyayyar da take mai ne a cikin zuciyarta. Da Abbas ya zo, sannan ta kawo mai abincin nan, Abbas ya ji girki mai daɗi. Sannan ya ƙara ganin Salma ta ƙara canjawa, ta ƙara yin kyau, ta cika ta batse, ta yi ƙulƙul abinta. Kawai sai Abbas ya shiru bai ce komai ba. Ita kuma Salma tana so ta faɗa mai cewa tana son sa. Sannan Salma ta ce, yaya Abbas, ina so duk abin da na faɗa ma don Allah da ka amince. Shi kuma Abbas ya ce to shikenan, ba matsala. Sannan Salma ta faɗa mai duk irin soyayyar da take mai, ta ce tana matuƙar son sa, kullum da shi take kwana, da shi take tashi. Don Allah idan har ba zai damu ba, ya amshi soyayyarta. Shi kuma dama Abbas ya daɗe yana son ta. Tun ranar da ya fara ganin ta yake son ta. Sannan Abbas ya ce, ai kar ki damu ƙanwata, ni kaina ina son ki, amma na rasa ta ya zan furta miki kalmar soyayya. Kada na ce ina son ki mutane su yi tunanin cewa dan na taimaka muku ne sannan kuma na ce ina son ki. Ta ce ai da ka sani ka faɗa min, amma ka cutar da zuciyata, ni ma kuma na cutar da zuciyarka. Daga nan suka ci gaba da cin abinci suna raha suna shira. Har mahaifiyar Salma ta fuskanci anya ba soyayya suka fara ba. Bacin Abbas ya koma gida sai ya faɗa mahaifinsa Alhaji Bala kan cewa ya samu matar aure. Mahaifinsa ya murna sosai tare da mahaifiyarsa. Sannan aka ce to a in dai haka ne ai mu je a ga iyayen amarya. Aka je aka tambayo auren Abbas a gurin iyayen Salma. Sannan lokacin da suka zo sai ake tambayar ina mahaifin Salma. Mahaifin Salma, in ji mahaifiyar Salma take faɗa cewa ya daɗe da rasuwa tun tana yarinya. Sannan Salma aka ce to ai wannan ba matsala ba ne, ‘yan uwa fa na wurin uba? Aka ce wallahi Salma ba ta da waɗannan ‘yan uwa na wajen uba saboda su ba ma a nan garin suke ba, ba ma a ƙasar suke ba. Zuwa suka yi sannan suka tare a cikin wannan gari da ita da mahaifin Salma har aka samu cikin Salma.
Yanzu kuma ni kaɗai nake kula da Salma. To mahaifin Abbas ɗan boko ne, ya ce, "In wannan ai duk ba matsala ba ne. Ai ko in dai kin ba da auren 'yarki ba matsala." Aka sa rana. Ita kuma Salma tana so ta faɗa wa Abbas wancan abun da ya taɓa faruwa da ita a baya lokacin mahaifiyarta ba ta da lafiya. Amma kuma tana jin tsoro kada ya ce ya fasa. Sannan ta zo ta samu Abbas tana so ta faɗa mai, amma kawai sai wata zuciyar ta ce ba sai ta faɗa ba, saboda ai sau ɗaya ne, kuma sannan ta ce ta tuba ba za ta sake ba. Tun daga wannan lokacin ba ta sake ba. Gashi kuma dama taimako ne don ta samu magani ne. Kawai ta fasa faɗa mai. Sannan suka ci gaba da soyayyarsu. Da lokaci ya yi aka yi musu aure. Daga nan suka tashi ma daga wannan suka koma birni can cikin masu kuɗi. Har mahaifiyar Salma rayuwarsu ta sauya, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi. Sannan ta riƙe mai amana da ta auri Abbas, ta kula da shi sosai 100%. Haka zalika mahaifiyarta ma an ba ta gida mai kyau inda ta zauna a cikin birni.
A cikin wani gari da ke kudancin Afirka a cikin ƙasar Hausa da akwai wani matashi mai suna Nasiru. Nasiru dai ya kasance ɗan ƙauye ne mai ilimi ga kuma basira, wanda ya gano cewa da akwai wani abu wanda yake damun iyayensa. Mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana ka taɓa alamar like, kai mana comment domin sai sharhi game da labaran da muke kawo maka. Kafin dai mahaifin Nasiru ya rasu, ya nuna masa wani littafi wanda zai ceto 'yan ƙauyen baki ɗaya daga wani mummunan iftila'i da suka faɗa. Nasiru dai yana yawan yin mafarkin cewa duhu ya lallaɓa ga baki ɗaya ilahirin ƙauyensu, sannan kuma shi kaɗai ne zai iya ceton wannan ƙauyen, sannan kuma bacin shi da akwai wasu gwaraza guda uku za su taimaka masa a cikin wannan ƙuduri da ya ƙudurta. Sai dai amma ba da daɗewa ba sosai wani dodo ya fara addabar ƙauyen, inda yakan sace dabbobi, kai har ma wani lokacin har da mutane, inda yakan kuma lalata amfanin gona, inda ya sa wannan ƙauyen a cikin wani mummunan iftila'in fari. Nasiru ya haɗu da wa'innan jarumai da yake mafarkinsu a baya, sai dai amma wasu daga cikinsu mata ne. A cikinsu da akwai Aisha mai basira. Usman kuma ya kasance mutum ne ƙaƙƙarfa, sannan kuma da akwai Zara mai addu'a da kuma hikima. Sun kasance wani lokacin sukan shiga daji domin yin farautar wannan dodo, amma kuma ba sa haɗuwa da wannan dodo, sai dai su haɗu da wasu mugayen aljanu baƙaƙe waɗanda ba a ganin fuskokinsu, iya kaɗai baƙi ake gani a jikinsu, ba a ganin wata halitta wadda Allah ya yi wa mutum ko kuma wani ɗan adam a jikinsu, gabaki ɗaya duhu ake gani a jikinsu. Sannan kuma a cikin wannan dajin iska ta kasance tana matuƙar kaɗawa da ƙarfi, sannan kuma ga duhun da yake cikin wannan daji, sannan kuma wani ɓangare na aljanu suna ihu suna kururuwa tamkar kai ka ce wani biki suke yi ko kuma wani shagalin murna. Bayan sun fito daga cikin wannan daji, Nasiru ya yi tunanin wannan abin da mahaifinsa yake gaya masa a kowane lokaci, yakan cewa da akwai wani littafi wanda zai ceci duniya sannan kuma zai ceci wannan ƙauyen gabaki ɗaya. Nan fa Nasiru ya je ya tambayi mahaifiyarsa, ya ce da akwai wani littafi wanda baba yake yawan gaya min shi, shin ko zan san inda yake? Sai mahaifiyarsa ta nuna mai wani lungu a cikin gidansu, ta ce mai ka zira hannunka a cikin can za ka jiyo ƙaton abu, sai ka janyo shi, sai ka buɗe, da akwai littafin yana ciki. Nasiru buɗe wannan littafin da wuya sai ya ga wasu hanyoyi wanda sun gaza da tunaninsa. Inda Nasiru ko kaɗan bai gane me yake ƙunshe a cikin wannan littafin ba, saboda abubuwan da yake cikin wannan littafi mahaifinsa ne kaɗai ya iya karantawa, saboda shi kaɗai yake karantawa sannan kuma ya fuskanci me ma'anar da take cikin wannan littafi. Nasiru ya ɗauki wannan littafi ya je ya nuna wa wannan Zara mai addu'a da kuma tana da hikima. Sannan ya je nuna mata ya ce, kin ga wani littafi da mahaifina yakan yawanci gaya min shi, yake cewa zai taimaki duniya sannan kuma zai taimaki wannan ƙauyen daga cikin halin da ya faɗa. Nan fa suka zauna suka fara nazarin yadda za su ɓullo wa abin da ma'anar da take cikin wannan littafi. Bayan shafe awa 2 suna ƙoƙarin yadda za su fuskanci ma'anar da take cikin wannan littafi, sai Zara ta tuno da wani tsohon littafi da mahaifinta ita ma ya taɓa bata.
Littafin ya fara da ya koya mata ne tun tana 'yar ƙaramarta, inda ba ta fuskantar komai amma ta riƙe wasu sassa da suke cikin wannan littafi. Nan fa Zara ta je ta ɗauko wannan ɗan ƙaramin littafi da mahaifinta ita ma ya bata a gida. Nan fa suka fara dubu abubuwan da suke cikin wannan littafi. Nan fa suka fara nazartar abubuwan da suke cikin wannan littafi. Wannan littafi yana nuna musu hanyoyin da za su bi su isa zuwa ga wani tsauni, inda wani tsibiri yake kan wannan tsaunin, inda da akwai wani tsoho wanda shekararsa 2000 yana rayuwa a wannan guri. Tsohon da ya kasance yana taimakawa duk wani aljani wanda yake takurawa wasu bil'adama ko kuma wasu halittu wanda suke takurawa al'umma, inda wannan tsohon yana taimakon su ne su san yadda za su ɓullowa wannan dodo ko kuma wa'innan halittu. Nan fa bayan duhu ya yi ƙawanya a garin, inda suka zauna suka kunna wuta a gabansu suna tsara yadda za su je su fuskanci wannan al'amarin da yake tunkararsu. Nan fa wannan Zara ta kawo shawara mai matuƙar amfani sannan kuma mai matuƙar kyau. Sannan shi kuma Usman, inda aka san shi da ƙarfi, ya ce muddin wani abu ya taho zai cutar da ku, to ni kuma zan kare ku iya iyawata, saboda jarumi ne mai na bugawa a jarida sosai da sosai, inda wani lokacin ma ya kasance yakan shiga daji shi kaɗai ya yi farauta ya dawo shi kaɗai abinsa, inda ba wanda yake taimaka masa. Sai kuma wannan yarinya mai suna Aisha ta sako baki, inda aka santa da basira da fikira wajen ɓullowa al'amura, ta ce in muka tashi shiga gurin nan ba wai kai tsaye mu duka za mu shiga ba, a'a, mu karkasu ɗaya bayan ɗaya mu shiga, inda in wani yana buƙatar ɗauki kaga za a samu sabon ƙarfi kenan, amma in muka shiga tare ga baki ɗaya ƙarfinmu zai ƙare ne a lokaci ɗaya. Suka ce eh, wannan dabara ce sosai da sosai ma. Sun yi tafiya mai matuƙar tsayin gaske kafin su iso wani kurin kwazazzabo, inda da akwai wasu mugayen halittu, inda su ne suke gadin wannan mugun dodo. Abin da ba su sani ba shine kafin su isa kan wannan tsauni sai sun wuce wannan dodo, inda wannan dodo ne yake gadin wannan mutumi da ke sama, inda baya taɓa barin a je gurin wannan mutumi, don ya san inda aka je gurin wannan mutumi dole ne rayuwar shi ta zo ƙarshe, sai an san yadda za a yi a salwanta a rayuwar shi ko kuma ma a kashe shi baki ɗaya. Inda wannan dodo yana ganin su ya taso a fusace a cikin ƙarfi da kuwa da gurnani, kamar kai ka ce ruguza ga baki ɗaya garin zai yi. Daga nan ne fa suka fara gumurzu, suka fara kace na ce da shi da Usman, wannan matashi mai ƙarfi. Amma kuma abin da yake da matsala shine Usman ya kasance shi kaɗai ne mai ƙarfi a cikinsu, sannan kuma ba wanda zai taimaka masa wajen yaƙi da wannan dodo. Dodon nan in ya kawo mai wafta, duka ɗaya pap ya kawo shi ƙasa, sai dai kuma ba wanda in ya zo bige sa zai samu ya ƙara taɓa sa shi kuma. Daga nan ne fa shi kuma wannan yaro Nasiru ya zuciya, inda ya anshi takobi daga hannun ɗaya daga cikin wannan 'yan mata, inda ya je shi ma ya taru wannan dodo. Sun fara gwabzawa ne, sun yi daɗe, kusan sun yi minti 30 suna gwabzawa a cikin wannan tsananin kuwar da kuma gurnanan wannan dodon dai mai firgita 'yan maza, inda gabaki ɗaya wannan jejin, baƙin jejin in ya ɗauka da wannan ihun da wannan dodo yake yi. Inda dai daga ƙarshe suka samu nasara, suka caka mai wuƙa a idonsa, inda baya gani sosai, inda suka samu nasarar caka mai wuƙa a cikinsa har suka kai shi lahira. Daga nan ne fa suka fara hawa wannan tsauni. Inda bayan sun kashe wannan dodo, inda suka kuma ƙona shi ƙurmus, ya ƙone ya zama toka, inda saboda ma kar ma wani abin ya zo ya tashe shi, ya zo kuma ya fi ƙarfin na dama, ya ƙara ninkuwa ƙarfinsa. Inda kuma daga nan ne wannan tsoho ya tabbatar da an kashe wannan dodo, saboda yana kallon wa'innan jarumai daga cikinsu. Ya ga Usman ya yi matuƙar galabaita, inda aka kwantar da shi ya samu hutu, aka sa mai magani a ciwukansa, inda ya warke sosai da sosai. Inda suka ce sun yi matuƙar godiya ga wannan abu da tsoho ya musu. Sannan ya ce duk wani abu da ya ƙara takura muku a cikin ƙauyen, wannan littafin yana ɗauke da duk yanda za ku yi ku kashe wannan dodo. Inda sun yi murna, sun yi farin ciki sosai da sosai, inda Nasiru ya tuna da mahaifinsa abin da yake gaya masa a kullum, ya ce komai na duniya in dai za ka yi shi ka bi shi a sauƙaƙe, za ka ga hankalinsa da kuma nutsuwarsa a kan abu.
Sannan kuma wannan tsoho ya gaya musu, ya ce su ringa ilmantar da yaransu ƙanana saboda su taso suna da ilimi, sannan kuma su ringa kyautatawa na gaba da su, suna kyautatawa kuma na ƙasa da su, waɗanda yara in suka taso su ma za su taso da farin ciki da kuma ƙaunar juna. Sa'annan kuma daga nan ne fa garin nan ya dawo cikin kwanciyar hankali da limi da kuma yanayi mai matuƙar jin daɗi da kuma daɗaɗawa. Sa'annan kuma daga nan ne fa wani abu bai sake damun wannan ƙauye ba. Tun daga nan aka samu kwanciyar hankali da lumana, inda bacin sun dawo gida suka yi wannan abubuwan da duk wannan tsoho ya gaya musu, sun gyara garinsu sosai da sosai, inda bunƙasar tattalin arzikin garin ya ƙara yin sama sosai da sosai, inda yara aka ilmantar da su, aka faɗakar da su, sannan kuma aka nuna musu hanyar da za su yi su nemo abincinsu har su kawo gida, inda daga nan ne fa garin ya samu ci gaba sosai da sosai har ya kece wa tsara. To mai sauraro, idan har dai ka ji daɗin wannan labari da muka kawo maka, to ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sa'annan kuma ka taɓa mana alamar like, ka yi mana comment domin sharhi game da labaran da muke kawo maka. Mun gode.